Kallon mu yau, Hausa Television ta kawo muku bayani ne akan umra. Umra. To shi ainihin umra sunna ce, ita umra sunna ce mai ƙarfi, kuma in ka yi ta sau ɗaya a cikin rayuwanka ta wadatar. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa atimmul hajja wal umrata lillah, Suratul Baqara aya na 196. Ku yi ƙoƙari ku yi umra, ku yi haji saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma an karɓo hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umratu ila al-umrati tukaffiru ma bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra zuwa umra yana kankare zunubin abin da ke tsakaninsu, kuma hajji karɓaɓɓe ba abin da Allah zai saka maka da shi sai aljanna. Wannan Sunan Tirmizi shi ya rawaito wannan hadisi. Shi yasa shi ita ainihin umra tana da rukunne, kuma rukunanta kaman rukunan haji ne, banda Arfa. Arfa ne kawai babu cikin rukunanta. Kuma tana da miƙat, kamar yadda miƙatocin haji suke. Tana da miƙati na lokaci, amma na lokaci shi dukan shekara ana yin umra. Amma tana da miƙati na wuri, makani, miƙatin makani. To shi miƙatin makani kamar irin na haji ne wanda mun faɗe su a baya. Shi yasa duk wanda kuma yana cikin garin Makka, shi mazaunin Makka ne, in zai yi umra dole sai ya fita, ko kuma yana zaune garin Makka zai yi umra dole sai ya fita wajen gari, sannan ya je ya ɗauko miƙatin shi daga wurin, ya ɗauko ihrami, sannan ya shigo ainihin Makka ya zo ya umra. Sannan shi umra duka shekara duka kowane lokaci mutum na iya yi umra, sai dai ranukan tashrik, ayyamu tashrik, ranukan da ake Mina, amma shi ma ga mai haji shine kawai aka ce ba zai iya ya zo ya umra ba. Sannan yadda ake yin umra shine, na farko za ka yi wanka, sannan ka ɗauki harami, sannan kuma ana son ka tsarkake jikinka, sannan ka ɗaura abin da ake ɗaura wannan kamar da muka yi bayanin shi yadda ake haji. Sannan dukkan abin da ya haramta ga mahajjaci ya haramta ga mai umra. Duk abin da mai haji bai yi, kai ma mai umra ba ka yi. Sannan duk abin da mai umra bai yi, shi ma mai haji bai yi, shi ma mai umra bai yi. Haka nan kuma in ka gama ana son ka yi aski ko kuma ka yi sisiya, amma in ka yi askin ya fi in dai ba haji za ka yi ba. Sannan dukan in lokacin da ka gama umranka, duk abin da ya hannu gare ka, insha Allah bayan ka gama umra duka ka iya ka yi. Shi yasa za ka yi dawafi, za ka yi sa'ayi, za ka sha Zamzam, duka za ka yi kamar yadda muka faɗi cikin aikin haji. Na'am. Sannan in har Allah ya sa kai ka zo ne kana son ka haɗa da haji, bayan ka gama umranka kwanan wata na ainihin Zulhaji, kwana rana na 8 daga lokacin sai ka ɗauri niyyan za ka yi haji daga nan hotel ɗinka, ba ma sai ka je wani wuri ba. Sannan ka yi hajinka in ka kasance kai mai tamattu'i ne. Amma wayansu malamai suna ganin cewa, musamman malaman Malikiya suna ganin cewa makaruhi ne maimaita umra cikin shekara so da yawa. Amma su malaman Malikiya da Shafiya da Hanafiya da Hanbaliya su suna ganin daidai ne, kana iya kai umra ma a rana ko sau nawa ne. Haka kuma duk lokaci kamar yadda muka faɗi a baya, wanda ke haji, wanda ke Mina ba dama ya zo ya umra ranukan tashriƙin nan sai bayan an gama zaman Mina sannan ya zo umra. Amma kai da ba haji ka zo ba, ba wannan aikin ka zo ba, ka iya kai umra a kowane lokaci. Shi yasa umra shi gaba ɗaya shekara ana yin umra ga wanda ba haji ya je ba. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ci gaba da kallon Hausa Television. Hausa Television naku ne, Hausa Television, ku like, ku subscribe, kuma ku share, kuma ku yaɗa saboda 'yan uwa su amfana da mu duka. Mun gode.